Hudubar mu tana magana akan wato matasa da yadda abubuwa suke faruwa na kashe-kashe, da abin da ya faru waɗancan kwanakin baya, da abin da yake faruwa kuma a garin Jos, a kuma cikin gidaje wasu abubuwa da suke faruwa duka. Idan ka kalla za ka ga wato abu biyu ne: rashin hukunci daga gwamnati, sannan kuma rashin tsayawar iyaye akan tarbiyyar yaransu. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne babbar cutar da suke ingizar da wasu daga cikinmu suke shiga irin wasu abubuwan da ba su da kyau. Sannan a gefe guda, kiran da wajen hankali da muke shi ne, babu shakka tattalin arziki ya samu illa, rayuwa kuma ta zama cikin wahala, al'amura ga suna sun taɓarɓare. Kasuwa idan ka shiga ana zaune. Na yi zance da wani babba daga cikin 'yan kasuwa, amma mu abin da muke kallo shine mu'amalar da mutane suke da riba tana jawo musu matsala a ƙasa, domin Allah ne da bakin shi da littafin sai ya turo manzansa ya faɗa cewa zai ɗebe albarkar dukiya komin yawan ta kuwa, kuma zai saka wahala a ciki. Akwai abubuwa guda 39 wanda a cikin cin riba, wato nassoshi na Alkur'ani da bayanan manzan Allah da kuma abin da malamai suka kalla, zai samu wannan al'umma. Wasu daga cikinsu shine idan al'umma ta zamanto tana ta'ammuli da riba. Yanzu dai kasuwa idan ka shiga za ga kawai a zaune ake, babu cinikin, wasu shagunan fadawa suke ta yi saboda dole a ci kuma babu cinikin. Duk wannan yana daga cikin musifar da riba ta kawo wa mutane, kuma Allah ba zai daina yi mutane wannan ba, domin ma shela yayi a cikin Alkur'ani ya ce idan mutane suka fara cin riba, to ina sanar da su akwai yaƙi tsakaninmu da su. Yaƙi fa Allah ya ambata, akwai yaƙi tsakanin. Yanzu waye zai iya ja da Allah? Babu wanda zai iya ja da Allah. Saboda haka shi yasa zaka ga komai ya taɓarɓare, kuma dole a je a yi ta jiran rumfa don ba za a yi cinikin ba, saboda Allah haka ya ga dama, kuma haka zai azabtar da mutane sai sun dawo sun bi littafin Allah. Daga cikin abubuwa guda 39 waɗanda al'umma take samu idan tana cin riba, tana ta'ammuli da riba, yanzu fa a cikin kasuwar nan ake sai da naira da naira, naira da naira fa ake cinikin su jama'a. Ƙarar abin da nassin Qur'ani ya ambata ya ce bai yadda ba. Masu kuɗin kuma suna cewa kuɗin su ne, ba wanda zai hana su. Kaga kamar kafiran Annabi Shu'aibu kenan. Kafiran Annabi Shu'aibu da aka yi musu magana suka ce, ya Shu'aibu, asalawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha'u. Kai zaka gaya mana yadda za mu yi da kuɗin mu? Kuɗin mu ne fa Annabi Shu'aibu suke gaya. Saboda haka naira da naira ana cinikinta, saboda babu kuɗi a banki. Dan haka zo ka sayi naira 10, ka saye ta naira 11 ko wani abu mai kama da haka. Riba ce. Al'umma, na rantse da Allah sai ta ga bala'in da ba ta tsammani. Na rantse da Allah, wallahi a ci gaba da yin wannan, amma wallahi sai an ga bala'in da ba a tsammani wallahi. Daga ciki shine Allah ya ce zan rusa ɗabi'unku duk. Yanzu ina ɗabi'a take? Zan rusa ɗabi'u duk, za a lalace a dawo wasu irin al'umma. Al'ummar kuma zan rusa ta, zai zama ba ta ƙaunar juna. Wannan ma ya faru. Sannan zan tauye muku tattalin arzikin ƙasa, zan karya shi. Sannan zan cusa muku al'adu na jahiliya. Mutane suna sallah amma za su koma halayyarsu ta jahiliya ce. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma zan muku azaba a kabari idan kun shiga saboda riba. Sannan zan yi gaggawar saukar da azaba akan wannan al'umma din. Sannan zan sha makance tsakaninku da dukkan ƙofofin alheri, ba abin da zan rinka buɗa muku sai ƙofofin sharri. Yanzu haka yake faruwa, ƙofofin sharri ne kawai suke ta buɗewa, amma ƙofofin alheri rufuwa suke. Saboda haka manzo Allah ya ce za a cire muku albarka. Sannan zan ɗaga farashin kaya, zan sa komai sai yayi tsada, ba wani abin da yake da sauƙi a yanzu. Sannan kuma zan ɗaga hauhawar zaman banza. Shi ma duk ya same mu, masu zaman banza sun fi masu aiki. Zan ta yawaita masu zaman banza a cikin al'umma. Sannan zan toshe ƙofar alheri ma jama'a. Wannan guda 10 ne daga cikin 39 wadda annabi ya ce sai ya samu wannan al'umma saboda ta'ammuli da riba da suke. In ba za ku daina ba, ku ci gaba. Bala'in nan ba mu kaɗai zai sama ba, saboda muna magana. Dan wasu suna ta surutu, su malaman da suke magana su je kasuwar mana, suna ta surutu irin wannan abu, wai saboda an faɗi wannan magana.
Ba ni kaɗai ba ne, bala'in in ya zo, la taqu fitnatan wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. To da haka kowa sai ya sabe shi, kuma kowa sai ya ɗanɗana kudarsa. Wallahi sai in an je lahira ne Allah zai ware nagartattu, amma irin wannan musifar in ta zo kowa sai ta gama da shi, ba wanda ba zai ɗanɗana ba. Wannan shi ne. Dubar tana magana akan matasa su ji tsoron Allah, su daina shaye-shaye, su daina abubuwan da suke yi, su koma zuwa ga Allah, domin su ne ake tsammanin wai nan gaba. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman shiriyarsa, na muna neman tsari daga wajen shi Allah daga sharrin rayukanmu da munanan ayyukanmu da muke aikatawa. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi babu mai batar da shi, wanda kuma Allah ya batar da shi babu mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Na muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah kai tsira kai albarka akan wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa. Ubangiji yana cewa ya ku masu imani ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Yana cewa ya ku mutane ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, kuma ya halitta daga wannan rai ɗin ya halitta mata miji. Daga wannan mijin da matar ne muka fitar da mazaje da yawa da kuma mata da yawa. Ubangiji ya ce ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala wanda kuke roƙonsa buƙatunku. Sannan kuma ku ji tsoron yanke zumunci tsakaninku da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya kasance akan ku mai saurare ne da abubuwan da kuke aikatawa. Ya ci gaba da cewa ya ku masu imani ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku faɗi magana wacce take tabbatacciya. Ubangiji zai gyara ayyukan ku kuma zai gafarta muku zunubanku. Wanda duk yayi ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, to babu shakka wannan ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Al'ummar musulmai musamman matasa a cikin wannan al'umma ita ce tasha ko santa wacce ake kallo, wanda ita ce makafa wadda za a kafa al'umma a nan gaba. Kuma ita ce abin da ake da wato kudirin a cikin zuciya za ta iya maye bayan waɗanda suke tsofaffi a wannan rayuwa. Sannan kuma dukkan wani abu na ci gaba ko na wayewa su ne ya kamata su zamanto kan gaba. Sannan su ne kama idan sun yi kyawu to an gina gaba. Daga nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya kewaye su da shiryarwarsa, ya kuma nuna musu taimakonsa da kuma yadda yake damuwa da al'amarinsu, wanda ya ba su kyakkyawan kulawa. Ya faɗi a cikin Alƙur'ani yana cewa ya ku masu imani, ku tseratar da kawunan ku da iyalanku daga barin wuta. Lokacin samartaka lokaci ne mai daraja, kuma ba da canji idan ya wuce, ba a iya canza shi, ya wuce kenan idan ya riga ya wuce. Sannan wata fuda ce mai haske wanda yake ba ta da kwatankwacin irinta. Da haka ya zama wajibi akan wanda Allah ya masa muwafaka a cikin wannan rayuwa ya ribanta da wato samartakarsa, ya ribanta da ita, wato ya tafiyar da ita cikin da'a ma Allah, kuma ya rayar da ita da ibadar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya tabbata mai kusanci ne zuwa ga Allah a kowane lokaci, ya kasance a cikin masu ƙoƙari domin gina ƙasa da kuma domin gina addini da kuma gina ƙasa da kuma kansa a cikin wannan rayuwa. Kada ya bari son zuciya ya girbar da shi ya zubar da shi, kada ya bari kuma ya ba ma shaidan damar ƙofa ta yadda zai halakar da shi ta hanyar shaye-shaye da kuma ɗaukan wasu abubuwa da ba su dace ba. Manzon mu sallallahu alaihi wa sallama yayi magana yana cewa ya kai matashi ka ribanci abubuwa guda biyar kafin biyar. Daga cikin su sai ya ambaci samartakarka kafin tsufanka ya zo. Ka yi ƙoƙari ka gina dukkan abin da za ka gina na ibada da bin Allah da hali na karamci da kuma taimaka ma dukkan abin da ya shafi gaskiya. Ya kuma matasan musulmai, ku ribanci wannan lokaci mai girma domin yi ma Allah da'a tabaraka wa ta'ala a irin wannan lokaci. Ku rayu a ƙarƙashin wato inuwar umarnin shi Allah Tabaraka wa ta'ala, ubangijin ku wanda ya rene ku, ya girmar da ku, ya halitta ku kuma ya ba ku hankali. Kada ku lalatar da hankulanku da shaye-shaye. Malalle ku saka hankulanku cikin shiryarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fuskantar da ku. Ta wannan hanyar ce kadai za ku iya samun ƙarshe mai kyawu a wannan duniya da kuma rabautuwa mai girma a wajen Ubangijinku mai girma a ranar tashin alkiyama. Ku saurara zuwa ga hadisin manzon Allah mai girma wadda manzo yake cewa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa bakwai Allah zai musu inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshinsa.
Sai ya ambata daga cikin bakwai ɗin, ya ce saurayi wanda ya rayu cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku taron musulmai, mafi girman baiwa da Allah zai yi muku ya muku muwafaka, tsarki ya tabbata gare shi, shine ya sanya matasan ku su zamanto cikin bautar Allah, waɗanda suka ribanci lokutan su da yarintar su da ƙuruciyar su cikin bin Allah ubangijin su, da kuma yin gaggawa wajen neman yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da nesantar abin da shi Allah ɗin tabaraka wa ta'ala ya hana su. Yaya ba za su yi wannan ba bayan shi musulmi ya tabbatar da cewa dukkan wata ni'ima da Allah ya bashi zai yi masa hisabi a kanta? Na haka wannan samartakar da Allah ya baka zai tambaye ka. Lokaci idan yayi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsaye da kai a gabansa kuma zai tambaye ka ya kai da samartaka. Ka bauta ma Allah, ka yi karatu, ka yi ilmi, ka yi abubuwa da nagartattu, ko kuma ka ɓata samartakarka da shaye-shaye da kuma zinace-zinace da satar kayan mutane da munanan ayyuka da kai ta aikatawa? Bayani duka za ka yi ɗayan biyu a cikinsu, kowanne sai ka amsa ma shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Imam Turmizi ya ruwaito hadisi daga ɗan Mas'ud yana cewa Allah ya yarda da shi. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa digadigan ɗan adam guda biyu ba za su gushe ba ranar tashin alkiyama sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Allah zai tambaye shi akan rayuwar da yayi, cikin me ya lalatar da wannan rayuwa ko ya karar da ita. Sannan za a tambaye shi akan samartakarsa, yaya aka yi ta ƙare ta lalace, yayi da ita, da shaye-shaye, da sata, da ƙin yin sallah, da ƙin yin ibada, da cutar mutane, ko kuma a'a da karatun Alƙur'ani da sana'ar shi da ibadarsa da kuma girmama sha'anin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Zai yi bayani shi matashi a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Sannan kuma za a tambaye shi akan dukiyarsa, daga ina ya same ta kuma cikin me ya ciyar da ita. Za a tambaye shi kuma cikin iliminsa, cikin abin da ya ilimi da irin aikin da ya yi da yadda ya yi da wannan ilimin. ‘Yan uwana cikin musulunci, babu shakka kyautattuwar matasa kyautattuwar al'umma ce. Wata al'umma ba za ta taɓa ɗaukakuwa ta cimma burinta ba, kuma ba za ta kai zuwa ga girma da rabauta ba, kuma ta yi jagoranci kuma sha'aninta ya zamanto kyakkyawa, sai lokacin da matasansa suka zamanto matasa ne na kirki, waɗanda suka yi kama da matasan farko, kyautatattu a cikin addini, waɗanda suka rayar da rayuwarsu cikin addini kuma suka yi aiki nagari, ke aiki tukuru domin ciyar da wannan addinin gaba da kuma aikata aikin alheri da kuma kare mutuntakar kansu da kansu. Ya kuma matasan musulmai, babu shakka kuna cikin wata buƙata matsananciya, wacce kuma dole ne ku ji tsoro cikin wannan al'amari, cikin abin da yake afkar da ku na munanan ayyuka da kuma abin da kuke afkarwa akan al'ummar ku da wato da taron jama'ar ku. Wannan ku duka yana biyowa bayan rashin tarbiyya ce da kuma bayan wato abin da ya shafi wato naduwar ku da son zuciya da kuma biyayya ga matakan shedan da shedan yake dora ku akai, wanda kuma zai kai ku wato ga mummunar wato ƙarshe, shine zuwa ga ashararanci, da kuma ashararancin da zai iya watsuwa ya shiga cikin gidajen mutane, ya shiga kasuwancin su, ya shigo layukan su, ya ma cutar da su cutarwa mai girma. Ubangiji ya ja hankalinku yana cewa ya ku matasa masu imani, ku riƙe hanzarinku. Hanzarinku shine addininku, shine sana'arku, shine ilminku, shine abubuwa na kyawawan ɗabi'u. Wannan shine abin da za ku kafa hanzari a wajen Allah. Wanda suka yi watsi da waɗannan suka kaba wani abu, to babu shakka ba su da uzuri a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku matasan musulmai, a yau ya zama wajibi akan ku ku kasance wato kamar yadda matasan farko suka kasance a waɗanda suka gabata. Ka kasance mutum ne mai kyakkyawan tunani, mai hangen nesa, mai nazari ƙwarai da gaske cikin al'amura. Kada ka amsa ma dukkan wani abun da zai zo maka bayi da tabbacin wato baka nasara a cikin rayuwa. Babu kuma wata nasara ga kaiwa matuƙar musulunci, ko kuma baya ɗaukaka wani haƙƙi, ko kuma baya ɗaukaka maka wata daraja. Da yawa maƙiyanku daga ƙasashen yammaci suna buri su kawo muku hanyoyi da za su zamanto sun afkar da ku cikin abubuwa da za su nannaɗe ku cikin halaka, mu ba za su buɗe ku ba sai cikin wutar jahannama. Yau ka kalli wasu kafafe da ake amfani da su ta hanyar intanet, yadda matasa suke baɗala, suke munanan abubuwa, suke faɗan abubuwan da ba su da kyau. Sun kawo waɗannan abubuwa ne domin su nesanta ku daga kyawun ɗabi'u na addini waɗanda Allah ya ɗora ku a kai.
Da kuma koyarwar da addini ya yi muku, kun tsaru a cikin wannan tsari, tsari mummuna, wanda kuma zai tura ku zuwa ga halaka. Don haka dole ku yi tunani cikin abin da kuke afkarwa a wannan rayuwa. Rayuwa za ta ƙare yayin da ka kai shekara 70, shikenan an gama, duk wani abin duniya ya fita daga kanka. Duk abin da kake ji a baya yanzu ba za ka iya yin sa ba. Don haka tun daga yanzu kafa kanka cikin bautar Allah da yin salloli akan lokaci da sauran wasu al'amura da suka shafi rayuwa da kuma kare ma kanka mutunci. Wannan shine zai kare maka kyautattuwar rayuwa, kuma shine zai jawo maka abu mai amfani ga kawunan ku, kuma shine zai jawo muku amfani ga al'ummarku, kuma shine abin da zai kawo muku amfani ga garuruwan ku da kuma tsokin da kuke rayuwa. Dan haka ire-iren waɗannan hali da musulunci yake son ku zama, shi yasa abokan gaba suka yi kwaɗayin lalata muku su, suka kawo muku fannoni iri daban-daban na hanyar makirci, na hanyar yaudara, na hanyar kawo ɓarna da lalacewar matasa. Kuma a yau matasan sun karɓi wannan saƙon da waɗannan maƙiya suka kawo sama da abin da annabi ya zo da shi. Ya ku matasa, ku yi kwaɗayi akan wato kada fa lokaci ya ƙure muku, damar ta kufce, waɗanda suke abokan gabanku a addini su cimma nasara a kanku. Ku zamanto cewa ba ku da gaskiya, ba ku da ikhlasi, ba ku da amana, ba ku da aƙida nagartacciya, kuma ba ku yi ado da ilmi ba, ba ku yi ado da ayyuka nagartattu ba. Waɗannan ayyukan kuma su ne waɗanda za su haskaka hankulanku, kuma su daidaita su haskaka basirarku, sannan su tsare muku tunaninku munana, sannan kuma su tabbatar da ku akan ra'ayoyi waɗanda suke tabbatattu. Idan kun siffatu da irin waɗannan ayyuka nagartattu, a wannan lokacin ne kuke zamantowa masu aikata gyara da kuma gyaran al'umma. A wannan lokacin ne za ku shiga lahira wato kuna kubutattu daga dukkan wani abu mummuna na sharri, sannan kuma kun tsira daga dukkan wata fitinar cikin kabari da kuma fitinar da ake afkaswa lokacin shiga wutar jahannama. Babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaba ma wasu jama'a waɗanda suka yi imani matasa. A cikin Suratul Kahfi yana cewa ai su matasa ne, samari ne suka yi imani da ubangijinsu. Ubangiji ya ce sai muka ƙara musu shirya, muka ɗaura zukatansu da imani, suka zamanto Allah kaɗai suke bauta ma. Ka sani ya kai matashi, shedan ne maki ne a gare ka, kuma yana ƙawwara maka wasu hanyoyi ya adonta maka su ya ga kamar zaka tsira, wanda kuma ba tsira zaka yi ba, za su zama maka sanadiyar halaka da kuma bacewa cikin bata. Sannan kuma ya kafa tarko, ka shiga cikin tarkon kuma ya kama ka, ya farauce ka, ya kai ka gidan halaka, ya halakar da kai, ya kuma karkatar da kai daga tsari na Allah na gaskiya. Sannan ya tsare ka daga hanya madaidaiciya, kuma bai barin ka kai karatun Alkur'ani ko kuma kai abubuwan da za su amfane ka. Ubangiji yana gaya maka cewa lallai shaidan a gare ka maƙiyi ne, don haka kai ma ka riƙe shi a matsayin maƙiyi. Kuma ka sani idan ka bi rundunar shaidan, to shaidan yana kiran rundunarsa ne domin su kasance cikin ƴan wuta mai furuwa. Babu shakka matasa suna da buƙatar tunatarwa, kuma babu shakka shaidan ya fi tsananin ƙiyayya ga matasa, domin baya son ya ga matashin da zai biyo bibi Allah. Shi yasa zaka ga duk inda aka yi kururuwa da ihu, zaka ga matasa sun cike gurin. Duk inda sautin Alƙur'ani ya ɗaga kuma ba za ka same su ba a gurin. Dan haka idan sautin shaidan ya ɗaga, za ka ga sun cika waje, saboda shaidan ya fi tsananin gaba a kansu, kuma su ne ya fi samun dama ta halakar da su a lokaci guda, kuma yana shiryar da su zuwa ga hanyar wuta domin ta kama da su. Ya ku matasa, lalle ne ku yi lura da tura da abin nan wato tarko da shaidan ke kafawa, da kuma irin yadda yake farautar ku, da kuma irin makircin da yake sakawa a kanku, da kuma sharrin da yake tsora ku a kai. Allah ya gaya muku cikin Alƙur'ani yana cewa, ya kai ɗan adam, ya ku ‘yan adam, kada ku bari shaiɗan ya fitine ku, kamar yadda ya fitini babanku Annabi Adam da matar shi kuma ya fitar da su daga gidan aljanna. Idan kai wasa, shaiɗan zai fitar da kai daga wannan addini, daga kuma rahamar wannan addini, ya kai ka gidan kafirci kuma gidan azaba, ya kai matashi. Ibn al-Qayyim yana cewa da shi da sauran wasu magabata, yana cewa Allah bai taɓa yin wani umurni, wato umurnin aikin kirki ba, face shaiɗan sai ya kawo hari a cikin wannan umurnin. In ma dai ya sawwara ma matashi ya ce kar ka bi, kana da lokaci nan gaba da shekarunka nan gaba za ka tuba, ko kuma ma ya sa shi kada ya aikin ɗin gaba ɗaya, ko kuma ya sa masa ra'ayin idan ya tashi aikata aikin ya ƙetare iyaka, ya wuce haddin da shari'a take bi.
Shi dai shaidan bai damu ba cikin waɗannan abubuwa guda biyu, kowanne matashi ya faɗa shi madalla a wajensa. Magani mai amfani da kuma cuta wadda take da magani mai warkaswa daga hatsarin shaidan da kuma halakarwarsa da yake da ita shine matashi ya fuskanci fuskantaswa zuwa ga ilmi mai amfani, ya kuma shagaltu da aikata aiki nagartacce, wato aikin da yake zaman aiki nagartacce a cikin addini wanda zai amfane shi cikin wannan duniya da kuma lahirarsa. Ya yawaita daga karanta Alkur'ani mai girma, ya kuma yi lura da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya masa, ya yawaita ambaton shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku matasan musulunci, babu shakka matasa a yau sun jefar da waɗannan abubuwa, sun fada cikin wato kumfar fitina, sun ma nitse, wani baya iya ganin hannunsa, tunaninsu tunani ne wanda yake ya karkace daga barin shari'ar Allah. Sannan abin da suke sha, suna shan kayan shaye-shaye ne wajen ɓacewa, sannan suna bin sha'awar su wadda kuma nan gaba za ta taƙaice, ita kanta sha'awar za ta dawo a daina jinta. Sannan an yaƙi tunaninsu, sun fada cikin kogin da ba mai fito, ba za su iya fita ba daga ciki. Har ma ɗaya daga cikinsu yana ɗaukan wasu matakai a hannunsa na irin wayoyi da suke amfani da su ta hanyar yaɗa sharri da yaɗa hanyar aikin batsa da kuma abubuwa munana da suke yaɗawa a ciki, wanda kuma dukkan waɗannan sakamakon za su dawo zuwa gare ka da ya kai matashi, ko yau ko gobe ko kuma bayan mutuwarka. Ya ku taron musulmai, manzon mu sallallahu alaihi wa sallama yana gaya mana cewa dukkan ku ne masu kiwo ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku akan kiwon da Allah ya ba ku. Don haka ƴaƴanku za a tambaye ku da matanku za a tambaye ku. Ya ku matasan wannan al'umma din, ku gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman a wannan tsuki, ni'ima wacce ta zamanto ba ta da iyaka, wanda Allah ya ni'imta muku, ya ba ku ƙasar noma, ya ba ku ruwa, ya ba ku wuri na zama, ya kuma kawo muku aminci a wannan tsuki din. Don haka ku kasance waɗanda za su tunkuɗe ba Najeriya dukkan wata fitina. Ba wai ku kawo fitina a ƙasar ku ba, ya kamata ku zamanto cewa ku ne masu kawo arziki da bunƙasar tattalin arziki ta hanyar noma da sana'o'inku da kuma karatunku da sauran dukkan wasu abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta ku da ku wannan yanki din. Ubangijinku dai yana faɗa muku cewa ku ba da taimako da gudumawa akan bin Allah da jin tsoronsa. Kada ku ba da gudumawa akan aikin sako da ƙetare iyaka da ta'addanci. Ya ku matasan wannan al'umma ɗin, ku kasance masu kwaɗayi a bisa ɗayantuwar kalma. Kada ku raba kanku ku zamanto cewa wasu abubuwa ne daban. Ku haɗe cikin safu guda, bakin ku ɗaya, kuma aniyar ku ɗaya, manufar ku ɗaya. Ku yi tafiya akan mataki na gyaran al'umma da kuma gyaran ƙasa da gyaran dukkan wasu sauran abubuwa. Na hane ku da rarrabuwar kan jama'a da raba kan jama'a da kuma wasu ɗabi'u da ake ta yi na auren jinsi da sauran wasu abubuwa da ba su da kyau. Lalle ku haɗa kai da kan da mutanen kirki, domin Allah Tabaraka wa ta'ala hannunsa na rahama yana tare da waɗanda suke jama'ar kirki. Ku nemi tsari daga wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala daga sharrin shaiɗan, domin dama Allah ya ce ai bayina na gari, kai shaiɗan baka da hujja a kansu, sai dai waɗanda suka bi ka suka kasance cikin halaka. Dan haka kada ku bi shaiɗan ku kasance cikin halakakku. Ya ku matasan musulmai, ku sani kuna da wani matsayi mai ƙarfi kuma kuna da ƙarfin canza abubuwa, amma ku kasance matasa ne waɗanda suke masu tausayi a cikin zuciyarsu, masu taimaka ma iyayensu, masu lallausan gefe, ma'ana masu tarbiyya da kyawu da kuma tausayi, da kuma wato tsare-tsaren suturar ku da sauran abubuwa, ku zamanto masu kyawun tsari, ku zamanto masu misaltuwa da abin da Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa ba dan rahamar da daga wajen Allah ba wanda yayi maka ta tattausar zuciya, da ka kasance mai gallazawa mai kuntatawa, da duk sun watse daga gefenka. Ya ku matasa, ku kasance masu misaltuwa da irin baiwa wacce addini ya muku, da irin ɗabi'u wanda addini ya muku maɗaukaka. Ku rayu a cikin al'ummar ku wato kuna masu ɗabi'antuwa da kyawawan ɗabi'u na karamci. Ku siffantu da tausayi da rahama da kuma neman na kanku da sauran dukkan wasu ayyuka nagartattu. Ku yi riko da kyawawan ɗabi'u da kuma kyautata ma iyaye. Ku ji daɗi da ɗabi'u wanda Allah ya muku nagari, sannan kuma da nagartattun abubuwa da shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muku. Manzon tsira ya ce a gaya muku zaɓaɓɓu daga cikin ku su ne waɗanda suka fi kowa kyawawan ɗabi'u. Imam Muslim da Imam Bukhari sun fitar da wannan hadisi.
Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa a gaya muku babu wani abin da yafi nauyi a mizanin ɗan adam ranar auna aikinsa a ranar tashin alkiyama kamar kyawawan ɗabi'u. Don haka ya ku matasa, ku kasance cikin ɗabi'u masu kyau. Abi Darda ya ruwaito hadisi yana cewa lalle mumini mai kyawawan ɗabi'u yana riskan matsayin mai yin azumi kullum wajen daraja da kuma mai tsayuwar dare saboda kyawawan ɗabi'unsa. Ya kai matashi, ka kasance mai so ga abin da zai amfani bayin Allah ba abin da zai cutar da bayin Allah ba. Manzon tsira yana cewa a gaya ba mafificin mutane, wato mafi soyuwar mutane a wajen Allah shine wanda ya fi amfanar mutane. Imamu Tabari ya fitar da wannan hadisi. Ka ji tsoro ya kai ɗan uwana, wato matashi, wajen cutar da al'ummarka, ka ji tsoron wannan. Ka ji tsoron kawo abin da zai cutar da makusantanka, makwabtanka ko kuma ƴan uwanka na dangi. Ka kiyaye gaɓoɓinka daga dukkan cutar da al'umma da harshenka da zagin mutane ko sauran munanan abubuwa. Waɗannan suna daga cikin manya-manyan ayyuka nagartattu waɗanda suke kuma ayyuka ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son su. Jundub bin Junada ya karɓo hadisi yana cewa ya manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, zaka ban labari idan ne rauni daga waɗannan abubuwa da ka ƙirga ba zan iya aikata su ba na daga ayyuka nagartattu? Manzon Allah ya ce idan ka kasa to kame sharrinka daga barin mutane, kar ka yi ma kowa sharri. Wannan shi ma sadaka ce wadda kai makaran kanka, gobe kiyama zaka ga amfaninsa. Ya ku musulmai, ku sani mafi girman guzuri da ɗan adam zai yi a wannan duniya shine jin tsoron Allah da kuma da'ar samu Allah cikin bayyane da kuma sarari. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala ya ku mutanen musulunci. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya muku wanda shi ke da ɗaukaka da buwaya da kuma tilastawa. Yana cewa wanda duk ya kashe mumini ba tare da wanda ya kashe rai ba tare da ta kashe wani rai ba, ko yayi fasadi a bayan ƙasa, to wannan kamar ya kashe mutanen duniya ne, musamman ga matasa waɗanda ba wuya suke afkawa cikin irin wannan hali. Ta yaya mutum musulmi zai kashe waɗanda suke waɗanda ta yaya mutum musulmi zai kashe wanda ya ce la ilaha illallah, bayan kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wanda duk ya kashe mumini da gangan to babu shakka sakamakon sa jahannama ne kuma zai dawwama a cikin ta, sannan Allah zai yi fushi da shi kuma zai la'ance shi kuma ya masa tanadin azaba wacce take mai girma. Za ga abubuwan da suke faruwa cikin wannan ƙasa, mutum yana kabbara yake kashe ma mutum. Mutum ya san wanda yake kashewa mai la ilaha illallah ne, yaya zai yi da waɗannan abubuwa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yaya za ka yi da su? Menene yake jan ku ya ku ƴaƴan musulunci kuke aikata irin wannan aiki? Mai ya same ku ya al'ummar alqur'ani, matasan da Allah ya ba su alqur'ani? Me yake faruwa da ku al'ummar da ta zamanto al'umma ce ta shugaban annabawa da manzanni gaba ɗaya, har al'amarin ku ya kai ga irin wannan hali za ku kashe sashin ku da sashi? Babu shakka shaye-shaye ya jawo wannan, rashin ba da tarbiyya kuma ya jawo wannan. Saboda haka za ka ga sashi yana kasa shashi, babu abubuwan da suke da buri sai kashe da kuma fajirci a bayan ƙasa. Babu shakka a yanzu musulunci bai hana ku waɗannan abubuwan ba, yanzu musulunci bai yi hukunci a tsakaninku ba, yanzu Qur'ani bai hankaltar da ku irin wannan al'amari ba, yanzu annabin shirya zuwa bai shiryar da ku zuwa ga munana, zuwa ga hanin waɗannan munanan abubuwa ba. Idan da za ku bi shiryarwar musulunci, za ku hankalta da alqur'ani, za ku bi shiryarwar annabi sallallahu alaihi wa sallama, ai da kun rabauta duniyar ku da lahirar ku. Ina hankalin irin waɗannan mutane yake tafiya daga Allah mai tilastawa mai rinjaye? Suna iya aikata irin waɗannan ayyuka na wato ayyukan da suka zamanto munana a cikin musulmai da kuma garuruwan musulmai, kuma suna aikatawa akan waɗanda suke faɗin la ilaha illallah. Yanzu annabin mu bai faɗa ba sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ai bawa bai gushe ba yana cikin wato abin nan, yana cikin nasara da addini matuƙar dai bai zubar da jinin wani ba. Yayin da ka zubar da jinin wani to babu shakka ka jefa kanka cikin fitina. Yanzu manzon Allah bai shiryar da ku ba, bai tsoratar da ku ba, ya ku musulmai, ya ku wannan al'umma, ya ku wannan matasa. Yanzu manzon Allah bai tsoratar da ku ba daga irin wannan hali da kuke yi na kashe-kashen mutane. Yanzu annabi bai gaya muku ba magana wacce ta zamanto ba ta karɓan wani tawili. Annabi yana cewa kada ku koma a bayana ku zamanto kafirai, sashin ku yana dukan wuyan sashi kuna kashe juna. Babu shakka musulunci shine wanda ya hukunci kuma ya girmama al'amarin jini, zubar da jinin dan adam babban al'amari ne.
Allah Tabaraka wa ta'ala bai sanya wani tawili ba akan wannan da zaka iya yi wajen zubar, wajen fitar da jinin ko kuma fitar da ran wani, sai dai da haƙƙin musulunci wanda yake tabbatacce sananne a wajen masana da kuma alƙalai. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa farkon abin da za a hukunta a tsakanin mutane ranar tashin alkiyama wato shine jinin su. Ya zo cikin sunan da sunan na Tirmidhi, manzon Allah yana cewa kashe mutum mumini ya fi girma a gurin Allah daga gushewar wannan duniya, ma'ana da a kashe mumini gara duniyar ta tashi gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi yana cewa ku ji tsoron sa ya ku mutanen musulunci, kada fa shaiɗan ya yaudare ku wato a cikin abubuwa munana, domin ai ita wannan duniya mai karewa ce, kuma inuwar da kake ciki za ta gushe. Ku zamanto tsayayyu hakikatan a inda dokokin da Allah ya ce ku tsaya. Na hane ku da cutar da mutane, kada ku cutar da mutane, musulmai ko ba waɗanda suke musulmai ba, kuma ku daina tsoratar da waɗanda suke masu imani tun kafin ranar da Allah zai bijiro da ku a gabansa. Domin yana cewa duk wanda ya tsoratar da wani mumini ba tare da wani haƙƙi ba, to tilas ne akan Ubangiji shi kuma ba zai amintar da shi ba a ranar da firgitar tashin alkiyama ta kasance. Ya ku al'ummar musulmai, ku zamanto kamar yadda annabi yake nufi da ku cewa ɗayan ku ba zai yi imani ba sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Muminai dai rayi ce guda ɗaya, suna ƙaunar juna kuma suna tausaya ma junansu wato a ƙarƙashin shari'ar Allah. Babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce ku, ya umurce mu da umurni wanda yake mai girma, shi ne yi ma annabi salati sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka yi tsira da aminci da albarka a bisa annabinka Muhammad tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Allah muna roƙonka ka kyautata halayyarmu. Allah muna roƙonka ka kyautata halayyarmu. Allah ka kyautata halayyar wannan al'umma. Allah ka ji tausayin wannan al'umma. Allah ka ji tausayin wannan al'umma. Allah ka ji tausayin wannan al'umma. Allah ka amintar da wannan al'umma daga tsoro. Allah ka amintar da wannan al'umma daga tsoron da take ciki. Allah ka amintar da wannan al'umma daga tsoro. Allah ka amintar da ita daga tsoro. Allah ka amintar da ita daga tsoro, ya mabuwaye da ɗaukaka da karamci. Ya Allah mabuwaye da ɗaukaka da karamci, ka ɗaukake ba al'ummar musulmai wannan hali mummuna da suke ciki ya Allah. Ubangiji ka ɗauke musu wannan hali mummuna da suke ciki na talauci da tsadar kaya da kuma rashin zaman lafiya. Allah ka yi musu rahama da tausayinka ya Allah. Ubangiji ka yi musu rahama da tausayinka ya Allah. Ya Allah muna roƙonka ka saukar da aminci a cikin wannan jiha musamman da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah ka yaye mana baƙin ciki. Allah ka yaye mana baƙin ciki. Allah ka yaye mana takaici. Allah ka yaye mana takaici. Allah ka kiyaye mu daga fitina wanda ta bayyana da wanda ta buya. Allah ka tsare mu daga dukkan wata fitina da wanda ta bayyana da wanda ta buya. Allah ka tsare mu daga fitina wanda ta bayyana da wanda ta buya ya Allah. Ubangiji kai gafara ga mu'minai maza, kai gafara ga mu'minai mata waɗanda suka mutu, kai gafara wa musulmai maza da kuma mata, rayayyu daga cikinsu da matattu ya Allah. Allah masu jagoranci a kanmu muna roƙonka ya Allah ka jibinta al'amarinsu, ya Allah ka sanya musu muwafaƙa wajen abin da kai kake so ka yarda da shi ya Allah. Ubangiji ka kiyaye garuruwanmu daga dukkan wani sharri da abin ƙi. Allah ka tsare garuruwanmu daga dukkan abin ƙi da kuma sharri. Allah ka tsare garuruwanmu daga dukkan wani sharri da abin ƙi. Ya Allah wanda ke nufin garuruwanmu da mummunan al'amari shagaltar da shi kansa da kansa. Allah ka shagaltar da shi da kansa. Allah ka shagaltar da shi da kansa. Allah mun miƙa shi gare ka. Allah mun miƙa shi gare ka domin ba zai iya kubce maka ba ya Allah. Ya Allah muna haɗa ka da shi domin ba zai iya gujewa daga wajenka ba ya Allah. Allah ka sanya tsare-tsarensa ya zamanto halaka a kansa in ba zai shirya ba, ya rayayye, ya tsayayye. Ya Allah muna neman tsari daga sharrin masu hasada. Allah muna neman tsari daga sharrin masu hasada. Allah muna neman tsari daga makircin masu makirci. Allah muna neman tsari daga kaidin masu kaidi. Allah muna neman tsari daga ha'incin maha'inta. Ubangiji ka tsare mu daga idanuwan da za ta ga alheri gare mu ta ɓoye, amma in ta ga sharri kuma ta bayyana. Allah ka tsare mu daga irin waɗannan idanuwa. Ya ku bayin Allah, ku ambaci Allah ambato mai yawan gaske, ku yi masa tasbihi safiya da maraice. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.